Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara.
Kai, Falalu! Falalu!
Ina jin ka.
Abin da nake so da kai. Ka yi haƙuri, don Allah ka rufa mun asiri.
Na rufa maka asiri kamar yaya? Wannan wace irin kalma ce mai ɗaci kake gaya min haka?
Idan ka fahimce ni, ba ina nufin abin da ka faɗa ba. Ina nufin cewa wannan kalmar da nake gaya ma ba mai ɗaci ba ce, mai zaƙi ce a gare ni a gare ka.
Wace irin fahimta kake so in maka?
Falalu, abin da nake so da kai, wasiyar nan da mahaifiyarka ta bar maka, ka yi watsi da ita, kada ka yadda ka yi amfani da ita.
Saboda ran mahaifiyata ya zama ba a bakin komai ba kenan.
Ba haka nake nufi ba Falalu. Da Talatu da mahaifiyarka dukkansu matana ne, matana ne. Da abin da Talatu ta haifa da kai kanka dukkanku ‘'ya'yana ne. Menene rana, menene amfanin ka cutar da jininka?
Ita mai ribarta da ta kashe min mahaifiya? Haba baba. Ita ba ta yi laifi ba da ta kashe min mahaifiya, sai ni da zan ɗauki fansa? To wallahi, wallahi sai na rama.
Kaka.
Na'am, Bilki.
Wai dan Allah me yake damun ka ne? A koda yaushe ina ganin ka cikin damuwa amma na gagara sani.
Bilkisu, babu abin da yake damuna, babu komai.
Kai dai kawai dai ka ce ba za ka gaya min ba. Yawan damuwar da kake shiga, ni ma yana damuna.
Haka ne. Aida da wani abu, Bilkisu, aida na faɗa maki. Kamar yadda na faɗa maki ba wani abu da yake damuna.
Amma dai ka san dai kaka da duk faɗin garin nan ba wanda nake so sama da kai. Bai dace a ce kana ɓoye min duk wasu matsalolinka ba.
Ah, Bilkisu, kamar yadda kike so na, wallahi ni ma ina son ki fiye da ɗana na cikina.
Baba, kana da wani ɗa ne kuma bacin mahaifina?
Ina da ƴa mace, ita ce gaba da mahaifinki, kuma na fi son ta fiye da komai a duniya. Bilkisu, ki yi haƙuri. An yi kiran sallah, zan je masallaci, in na dama ci gaba da magana.
Kaka, na ji ɗazu ka faɗa ka ce ka fi son ‘yarka fiye da mahaifina. Me yasa ka fi son ta fiye da mahaifina?
Bilkisu, irin halin ku ɗaya da ita, tana da tarbiyya, tana da nutsuwa, sannan tana da biyayya tamkar ita ta haife ki. Kina ji na?
Kaka, na ga ka fi kowa kuɗi a garin nan. Me yasa ba za ka ƙara aure ba?
Abin da ya sa na ƙi ƙara aure, ba zan samu matar da ta yi daidai da matata da ta mutu. Shi ya sa Wannan dalili ya sa na ƙara aure, Bilkisu.
Kaka, ka ce baba kai ya gado. Na ga tun da mahaifiyata ta rasu bai ƙara sha'awar ya ƙara aure ba.
Kila shi halinsa ne a haka. Halinsa ne a haka. Bilkisu, babanki halinsa ne a haka.
Kaka, tun da nake da mahaifina baya damuwa da ni, baya lura da al'amurana. Sai tafiye-tafiye yake yi, wai dan Allah ina yake zuwa ne?
Farauta yake tafiya. Babanki kangararre ne. Ɗan farauta ne. Amma duk da haka Allah ya jarrabe shi da san abu guda uku a rayuwarsa.
Abu guda uku, kaka? Kamar me?
Na farko, ke Bilkisu, babanki yana son ki, sannan yana son mahaifiyarsa, sai kuma mahaifiyarki. Wannan sanadi shi ya sa ya guje ni, ya yi tafiyarsa ya nutsu uwa duniya. Wannan shi ne dalili, babu abin da ba zai iya yi ba saboda rasuwar mahaifiyarsa. Shi ne dalilin da ya sa ya guje ni, ya rabu da ni, saboda wani mummunan ƙuduri da yake cikin zuciyarsa. Da yake rasa Bilkisu.
A'a. Umma. Umma. Bari da Allah ya sa na zo na same ki a daidai, ba dai fita ba ko shiga?
Ai na rufe gidan ne ma, fita nake so in je unguwa.
To alhamdulillah.
To mu shiga daga ciki, Jamilu. Zo mu shiga.
Ba sai mun shiga ciki ba.
Ni na fi son dai mu shiga daga.
Ba sai mun shiga ba saboda magana ce take ɗan ci na wallahi.
Ina sarki Jamilu, ina jin ka to Jamilu.
Wallahi Umma, dama game da yarinyar da nake neman auren ta ne. Wallahi Umma, yanzu ma magana ce ta kawo ni. Gidan su yarinyar ne suka yi magana, suna ma ganin kamar ba da gaske nake ba. Shine na zo a yi.
Jamilu, a ina wannan yarinya take?
Umma, a Kano take hannun kakanta.
To iyayenta fa su wane ne su?
Wallahi Umma, mahaifiyarta ta rasu, sai dai kakanta a hannunsa take.
Allah sarki. Wane ne kakan nata?
Umma, sunansa Alhaji Inuwa Mai Taya.
Eh? Alhaji Inuwa Mai Taya.
Sunansa kenan Umma, ko kin san shi ne?
Jamilu, ban san shi ba. Ni da nake nan? Ya za a yi na san shi, Jamilu? To yanzu shi mahaifin nata yana ina kenan?
Ai Umma, mahaifinta sunansa Falali Mai Kare.
Dan ƙari.
To ni zan koma sai wata rana, Umma.
Ina so ka kula da kanka a duka inda kake. Kar ka zama mai bayyana kanka a wajen mahaifinta.
Umma, to sabida me?
Yauwa, abin da yasa na ce maka haka, zai iya cewa baka da kunya. Kai kuma ka gani a matsayin surukinka yake.
Kuma wannan gaskiya ne, zan kasance akan haka in Allah ya yarda.
Ina son kar ka amince da wanda baka sani ba, Jamilu. Ina son ka kula da kanka, ka ji Jamilu, a duk inda kake.
To Umma.
To shikenan, Allah yi maka albarka, Allah ya tsare ka a duk inda kake, Jamilu. Allah ya tsare min kai.
Amin.
Ma albarka.
Amin amin.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin Umma.
Ma albarka.
Amin, amin.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ɗazu na yi magana da kaka, ya ce idan ka zo yana son zai yi magana da kai.
To Allah isa lafiya.
Tsoron me kake ji?
Ba dole in ji wani abu ba, kai ko duk gidan da kake nema aka ce ana neman ka, ai dole ka ji wani abu.
Ka taɓa masa laifi ne?
A'a, ban taɓa yi masa laifi ba.
Bilkisu.
Na'am.
Kin kawo shi?
Eh, gashi.
A'a. Malam Jamilu. Sannu da zuwa. Ya hanya? Alhamdulillah. To masha Allah. To dawo daga nan ka zauna nan gurin za ka zauna. Yawwa. Gaishe ka, gaishe ka, yawwa. To jingine da nan, jingine da nan. Yawwa, juya. Yawwa. Masha Allah. Yawwa.
To ai sai ki tashi ki ba mu guri, kin zo kin tsatsare mu da ido, ko sai kin ji abin da za mu faɗa.
Shikenan.
Tafi ki ba mu guri. Malam Jamilu, ina gajiya? Lafiya lau. Masha Allahu, sannu da zuwa. To ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla madalla. A Malam Jamilu, abin da ya sa na ce Bilkisu ta kirawo min kai. Kana ji na da kyau? Wani hanzari ba gudu ba. A kai mutumin wanne gari ne, wane ne babanka?
Baba, sunan mahaifina Malam Yahaya.
Allah sarki.
Mu mutanen Jigawa ne.
Masha Allahu. To ya yi daidai. To yanzu Malam, ka shirya auren wannan yarinya yanzu? Ka shirya?
Baba, na shirya, sai dai ban sani ba ko ita daga gare ta akwai wani abu.
To, daga gare ta dai babu wani abu. Insha Allahu, in dai ka shirya to shikenan. Ka je ka turo mahaifinka ya zo a yi magana. Shikenan a zo a ɗaura muku aure a cikin wannan watan ko kuma nan da wata ɗaya. A yi komai a gama. Ka ji?
Insha Allah.
To madalla.
Zan je in same shi, zan gaya masa kuma zai zo in Allah ya yarda.
To ya yi kyau, ya yi kyau. Na gode ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Allah ya bar girma.
Amin dan girman zatin Allah, Jamilu. Na gode, na gode, masha Allah. Na gode, na gode Jamilu. Allah ya maka albarka.
Amin baba.
To shi kenan.
Da sake wallahi akwai wani abun a ƙasa.
Ya haka Jamilu? Me yake faruwa ne? Ya na ganka cikin tashin hankali?
Ya ce in turo iyayena.
Ba wannan ce amsar tambayata ba.
Kar ki tambaye ni komai don ba ni da amsa. Zan je gida, in na dawo za ki ji.
Jamilu! Jamilu! Kaka, wai don Allah wace magana kuka kai da Jamilu? Na baro shi cikin tashin hankali, sannan kai ma na zo na tarar da kai a haka.
Magana da muka da Jamilu, mun yi magana ne akan maganar aurenki.
Kaka, wannan tambayar ta ba ita bace amsar ta ba. Don Allah ka gaya min gaskiya, idan akwai abin da kuke ɓoye min ka gaya min.
Kina nufin na gaya miki ƙarya ne?
Kaka, maganar aure daɗi gare ta. Bai dace a ce dan an yi maganar aure na ba kai za ka kasance cikin wannan halin, shi ma kuma ya kasance a haka ba. Kaka, ka gaya min idan wani abu ke faruwa, ka gaya min dan Allah.
To, ni dai na san abin da na faɗa miki har a zuciyata gaskiya na faɗa miki, babu ƙarya a cikin magana ta.
Ba a taɓa yin tambaya mara amsa ba. Sai wannan, mai yasa wannan za ta kasance ba ta da amsa? Ba za ka gaya min ba ne?
Zainabu, ba a taɓa tambaya mara amsa ba. To me yasa za a min haka?
Wataƙila Bilkisu baki yi tambayar nan daidai ba, shi yasa ba a baki amsar da ta dace da ke ba.
An taɓa fushi babu dalili? Ko kuma an taɓa kuka babu dalili?
Ba haka ba ne. Wataƙila abin da ya shafe su ne tsakaninsu shine dalilin da yasa ba sa so ki sani.
Ba haka ba ne ba. Lafiya na baro kaka. Lafiya na baro Jamilu, sai bayan kuma na fita sai wannan abin ya faru.
Bilkisu, ba wannan tambayar ce kaɗai ba ta da amsa ba, akwai tambayoyi da dama.
To ba ni misali.
Yaushe ne ranar alƙiyama? Yau ne? Gobe ne? Jibi ne? Kin ga baki sani ba, ni ma ban sani ba. Allah ne kaɗai ya sani.
Na sani mana, ranar Juma'a ce.
Wace Juma'ar? Ta gobe ko ta wani satin? Kin ga kin samu tambaya mara amsa. Ke tambayar ki tana da amsa, nan kuwa ba ta da amsa. Kar ki ɓata tunaninki, ki bar komai a inda ya dace.
Har za ki tafi?
Ya kamata in tafi gida.
To, na gode Zainab.
To shikenan, sai an jima.
Lafiya, jiya fa ka tafi, amma har ka dawo lafiya ku anya? Wannan wani irin al'amari ne mai girma haka ya dawo da kai?
Wallahi Umma lafiya, na dawo da wani babban al'amari. Yarinyar da muke tare da ita muke soyayya, shine iyayenta suka kira ni suka buƙaci da in fito. Shine na dawo.
To, wannan ai mai sauƙi ne. In sun shirya, mu ma ai a shirye muke. Jamilu. Koya.
Wannan haka yake.
Sai dai baba akwai abin da yake bani tsoro.
Jamilu, yaushe suke so mu je?
Da muka yi maganar da su dai sai na ce musu zuwa gobe ma za ku ji. Sabida suna so a ɗaura mana aure nan da ƙarshen watan nan.
To, Allah ya kai mu gobe.
Sai dai baba wani abu ne yake bani tsoro.
Kamar me kenan Jamilu?
Baba duk lokacin da muka haɗu da kakan yarinyar nan sai in dinga jin gabana yana faɗuwa. Ina jin wani abu dai haka. Shine.
To, Jamilu, ka dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka dinga yawan karanta ta.
Baba to yin hakan yana nuna akwai wani mummunan abu kenan?
A'a, ba yana nufin haka ba. Amma tawakkali ne yin hakan Jamilu.
Idan kana yawan karanta wannan, Jamilu, Allah zai musanya maka da alkhairi ko menene.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
Amin umma.
Allah ya kiyaye.
Amin baba.
Jamilu, ka kula da kyau Jamilu, ka kula, ka kula da kyau.
Na'am baba.
Ka kula da kyau, ka kula.
Allah ya ma albarka.
Allah ya kiyaye.
Allah ya ma albarka.
Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye.
Abin da muke ɓoyewa tun kafin ya yi nisa, ƙiris ya rage da ya bayyana kansa.
Babu abin da zai bayyana, sai dai idan ke za ki bayyana shi.
Haba mai gida, ta yaya za a yi na bayyana shi?
Alhaji ma ba zai bayyana ba.
Ni ma ba zan faɗa ba. Abin jin mu kawai wannan yaron Jamilu.
To, Allah ya kiyaye.
Balki.
Na'am kaka.
Na kira ki ne don na maki tambaya. Wai, yanzu kina ganin bayan Jamilu za ki iya auren wani ne?
A'a kaka, ba zan iya ba.
To me yasa?
Ni Allah ya halicce ni saboda Jamilu. Ban taɓa son wani ɗa namiji a raina ba, face shi.
To, haka Allah ya gaya miki?
A'a, ba haka ba ne. Wai kaka, ko dai kun zauna ne kun tattauna ne kuna so ku raba ni da Jamilu?
Haba yan nan. To yanzu da an tattauna akan haka, me zai sa a sa bikin aurenki ƙarshen wannan watan?
Babban baƙin ciki na da tashin hankali na shine za a yi aure na mahaifina baya raye.
Kamata ya ce kin fi kowa farin cikin auren nan. Amma sai na gani kina cikin wani damuwa. Ko me yasa haka?
Inna Karima kenan.
Ko auren ne ba kya so? Idan auren nan ne ba kya so, ki faɗa min sai in gaya wa Alhaji sai a fasa.
A'a, ina so mana.
To me yake damun ki?
Abu ɗaya ne.
Na san ba zai huce rashin mahaifiyarki ba ko?
A'a, ba shi ba ne. Na riga na san mahaifiyata ba ta raye, kuma ta riga ta yi tafiya da ba za ta damu ba har abada.
To menene yake ɓata miki rai?
Inna, wai menene amfanin farauta?
Farauta kuma? To ta yaya zan in san menene farauta tunda ni ba mai farauta mai mafarauciya ba?
Yau na tabbata da mahaifiyata na raye, duk nisan da ta yi, dole ta dawo gare ni. Amma yau ga mahaifina ya tafi ya bar ni kamar bai haifi wata ‘ya ba. Ban san ya zan yi ba. Ya Allah, ina roƙonka ka karkato min da hankalin mahaifina ya dawo gare ni.
Yawan maganganu sai mata.
Kana tunanin an gama? Ai yanzu aka fara.
Idan ma akan Bilkisu ne, gara ka haƙura, don wallahi ba za ka taɓa samun ta ba.
Ni har yanzu babu macen da zan iya aura in ba Bilkisu ba.
Zainab, ya zan yi?
Damuwarki damuwar mu ce. Ba ma so mu dinga ganin ki a cikin wannan hali.
Wannan yarinya za ta bar baƙin tarihi da za a dinga yi mata gori daga ita har abin da za ta haifa.
Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Kamun fara sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara, wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa ake cinye zaɓe.